Ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna. Kamar yadda muke faɗa, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa da like da kuma share ɗin bidiyon, domin a duk lokacin da aka ɗora sabon shiri ya gani. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Wannan shiri namu mai albarka na tattaunawa da matasa, wanda mun saba gabatar da shi dama, mukan gayyato al'umma kala-kala daga sassan duniya ma, ba iya jihar Kano ba, ba iya Najeriya ba, har sauran sassa sukan iya kawo mana ziyara. Jihohin Najeriya duk suna iya zuwa su kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka. To a yau ma muna tare da babban bako wanda yawanci sananne a wajen al'umma. Dai mutum yana social media to zai gan shi. Gaskiya shi ma yana ƙoƙarin tunatarwa da faɗakarwa a social media irin su Facebook da Twitter ko Instagram ne, Instagram ko da sauran dai kafafen social media, wanda kuna ganin su za ku gane shi. Ma'ana shine Malam Haidar Karrar ko, wanda gashi yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Zan so ya yi wa masu kallon mu da sauraron mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yayin wa na musulmi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Haidar, da fatan an zo lafiya.
Allah ya lafiya lau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya unguwarku?
Allah Ya ƙoƙari, ya al'amura?
Rijiyar Lemo ko?
Na duk alhamdulillah, masha Allah.
Eh, an zo lafiya?
Allah ya lafiya lau.
Ba ka Ansaru Da'awatis Sunna.
Gaskiya ga ni na Ansaru Da'awatis Sunna.
Wanda da ana ta cewa za a zo, za a zo ko?
Eh, gaskiya.
Sai yanzu Allah ya
Jiya ma ya kamata ma a zo, ba a samu an zo din ba sai.
Eh, gaskiya, tun kuma kwanakin baya ma kana cewa za ka zo.
Eh, kwanakin baya. Eh, haka ne.
Wannan tasha mai albarka ta matasa ko?
Gaskiya ba a samu an zo ba.
To ga ka ka zo. A kamar yadda al'adar shirin take, kafin mu shiga ciki, yana da kyau kai mana ka gabatar da kanka tun daga abin da yake tarihi, karatu da shekaru da sauransu. Gabatarwa dai na tarihin rayuwa a takaici. Insha Allah yanzu shine abin da za ka yi mana.
Ok, to assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, wa alaikum salam.
Ni na kasance haifaffen Kaduna ne nan. Na ɗan yi karatu a Kaduna, daga bisani dai yanzu ina Kano. So kuma shekaru na ba zan wuce 18 ba. Sannan kuma na yi karatu daga secondary, na samu dai karatun addini daga wajen babana. So na yi kuma karatun boko a makaranta. Haka yanzu kuma da ake ta gwagwarmaya yanzu a kan Kano dai haka, insha Allah. A taƙaice.
Eh, wannan shine a taƙaice tarihin rayuwar taka.
Gaskiya kan.
To masha Allah, Malam Haidar Karar ko? Eh, to mun ji tarihin rayuwarka a taƙaice da suna da sauransu. To tambayar da zan maka a daidai wannan lokaci shine yanzu a ɓangaren karatu na addini da na zamani, wani ƙalubale da ka fuskanta, ko da guda ɗaya ne a kowane ɓangare, sai ka ba mu shi insha Allah.
Ok, to gaskiya shi kalubalen da na samu, zan ce a ɓangaren karatu gaskiya ban wani samu can ƙalubale da yawa ba, amma kamar dai in ce kamar yadda nake gaya ma ɗazu, karatun addini na samu ne ta ɓangaren mahaifina, wato babana kenan. Masali a wajen sa na fara karatun addini, sai zamto kuma shi boko ne ma dai na ɗan samu ƙalubale haka na rashin ba a sani da wuri ba.
Da makamantan irin haka dai. To har Allah subhanahu wataala ya sa kuma aka sa ni, wanda kuma yanzu haka ina ɗan kai, ban riga na gama ba gaskiya. To shi ɓangaren boko ban ɗan samu ƙalubale haka a ɓangaren Karatun addini, tunda na samu ne daga gida gaskiya shi.
karatun addini. Ba wanda za ka fita ba dama ka je
gaskiya ka na samu tun muna ƙananu har kuma zuwa yanzu da yanzu, alhamdulillah.
To sai tambaya ta gaba shine ɓangaren rayuwa, abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wani abu ne yake faranta ma da kuma wanda yake bakanta maka?
Ok, to gaskiya ni babban abin da yake faranta mu rai a yanzu gaskiya shine na haɗin kan musulmi. Babban abin da yake bakanta mu rai, na ga ana musu akan aƙidu gaskiya, wanda ni wannan ne yake dan bakanta mu rai. Kuma wani aƙida ne ya zama ya kamata ya kasance cewa mun haɗa kai, duk da dukan musulmai ne, amma ba wai mu zo mu dinga cococo da baki ba da makamantansu. Gaskiya wannan bai kamata ba, bai kamata ba. Kai musulmi ne, ni musulmi ne, to kawai mu tsaya ne abin da ya kawo mu duniya, bautar Allah subhanahu wata'ala. Mun san ma makasudin zuwan mu duniya. Inda kai ka san ma makasudin zuwan dan adam duniya, bai ma kamata ya zama ne cewa kana wannan cece kuce din akan Gaskiya.
Ma'ana mutum ya kula da kansa kenan. Ba ruwansa da wani.
Gaskiya ba ruwansa da wani. To me Allah ka kake bautawa, amma kuma ka kake gyarawa, ba wani za ka zo ka dinga yi wa aiki ba. To ni a tunanina gaskiya babu wannan rabe-raben kawunan nan makamancin haka. Amma kuma akwai masu yi masu daina, gaskiya ba kyau. Ni a shawara na a gani na kenan.
Wannan shine abin da yake bakanta ma.
Yake bakanta mu rai, ya zamana cewa dan wannan aƙida da dan wannan aƙida ana ta cece kuce haka, an ki samun jituwa.
wanda bai Kaka ba.
Yawa, an ki samun jituwa. Amma gaskiya babban abin da yake faranta mu rai ya zama na cewa Izala, ɗarika, Tijjaniya da kowane fanni, ya zama na cewa kai a haɗe yake, tsintsiya maɗaurin ta ɗaya is okay. To shine yake faranta mu rai gaskiya.
To masha Allah, a kafin mu dora insha Allah za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba.
Tuna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokkoya.
Barkamu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora tattaunawa da babban bako wanda ya kawo mana ziyara a yau, Malam Haidar. Tambaya da zan sake maka a daidai wannan lokaci shine ɓangaren wani ko kuma ɓangaren abincin da ka fi so a rayuwa, wanda in aka baka shi an faranta maka, kuma shi ne mafi abin da ka fi so a cikin abinci.
To gaskiya abincin da nake so din abincin da gaskiya da na fi so shine kamar a ce shinkafa da wake. Gaskiya na son shinkafa da wake sosai.
Kowanne?
Gaskiya ko Eh, gaskiya, to da ina ko dan wake, ina son dan wake ma, is okay.
Ai mai kala kala. To ɗan waken fulawa ko na rogo?
Ai kuma wani irin dan wake ne, gaskiya ina son dan wake sosai.
Eh, to masha Allah.
Gaskiya.
Sai ɓangaren shirye-shiryen wanda muke gabata, na san kai ma kana tare da wannan tasha ko yaushe kana bibiyar ta.
Sosai.
Wanne fi burge ka a cikin shirye-shiryen?
Eh, to da yake ban wani fara kallon tashar sosai ba, to sai jiya ma. Gaskiya shirin yana da kyau sosai kuma yana da fa'ida, tunda shiri ne wanda na lura da shi yana kawo matasa sanana tattaunawa game da al'amuran da suke faruwa, musamman na addini. To gaskiya shirin yana da kyau sosai.
Da kai dama ka fi karkata ko zuwa na ko a social media ko?
Gaskiya ka.
Na ta da ake ɓangaren abin da ya shafi addini.
Eh, gaskiya.
To sai dan tattauna da zamu yi a taƙaice kafin mu shiga can tambayoyi na ƙarshe, shine muka ci zamu dan tattauna akan illar rashin karatun matasa ko na addini.
Gaskiya.
To da tsaraba, ma'ana da wacce tsaraba ka zo mana a wannan ɓangare?
Eh, to gaskiya babban shawarar ma da zan ba wa mutane shine, musamman matasa, yan uwa yara waɗanda suke kamar ni, shine su dage su karatu. Yanzu karatun ne kaga ko da a ce baka je makaranta ba, tunda ya zama ne cewa yanzu komai ya dawo in online ana yi, za ka iya samun karatun kama ba tare da ka je makaranta ba, kuma hakan ba zai hana ka zuwa wani aiki ba. To shi karatu yana da fa'ida wanda ya zama ne cewa kowa ma ya sani, yaro ko babba. Za ka ga idan mutum yana da ilimi, Yana da hankali, zai zama ne cewa idan mutum ko ya mai hauka, to shi mai ilimin haukan da zai mai haukan mai hankali zai mai, saboda yana da ilimi. Amma idan ya zama ne cewa mutum bai da ilimi, gaskiya ana samun matsala sosai. To gaskiya kamata a ce yara, yan uwana yara, a ce a tashi a haɓaka musamman karatun addini, saboda yana da matuƙar tasiri a ɓangaren mu gaskiya sosai, a duniya ma baki ɗaya gaskiya.
Sai nakan ga kana yawan tunatarwa akan abin da ya shafi shawarwari da kake ba mutane a social media, abin da ya shafi addini. Me kai ka zuwa ga wannan?
Eh to, babban abin da ya kai ni zuwa ga wannan shine na fara ne tun daga kan abokanai na. Duk da dai dukan mu bana yi, muna yi ba daidai ba. To abokanai na wasu na gaya musu ga abin da ya kamata ya yi, sai kaga suna challenging ɗina sosai game da hakan. To kawai sai na buɗe Facebook, kawai nake ɗan yin posting, sai na ga to ai wannan abin yana ɗan tafiya, suna gani kuma abin kamar yana shigan musu zuciya sosai. To kawai sai a hankali sai na fara tunani, to me yasa ba zan buɗe Facebook ɗina public ba, ya zama ne cewa ba ma iya su ba, duka al'umma Yawwa, da ni da su gaba da kowa da kowa ma muna amfanuwa da wannan abin.
Na page kenan?
To na buɗe, an sha gwagwarmaya dai sosai, kusan shekara 2 ma ba ma san ina yi ba ma kwata-kwata, amma nan haka na haƙura, na jajirce, na jure har ya zuwa wannan matakin da ake kai.
A kai followers wajen dubunnai ko?
Insha Allah dai ana dai biya dai ba.
A wajen 50,000 ne ko na?
Da ya kusa 43,000 ne gaskiya.
To mutum 43,000 suke bibiyar ka a shafin ka.
Gaskiya. Gaskiya.
To kaga an samu gwagwarmaya, an samu al'umma ko?
Gaskiya an yi abubuwa gaskiya.
Wanda na san za su gani wannan
Insha Allah su gani.
za A cikin shafin naka.
Gaskiya.
Gani insha Allah kuma za su yi fatan alkhairi.
Ila yau insha Allah.
To sai wacce shawara za ka ba matasa wanda za su yi riko da ita a rayuwarsu, musamman a yanzu da ake cikin kalubalen rayuwa, abubuwa iri-iri na rudin zamani da wai irin wannan abubuwan, wace shawara za ka ba su?
Ok, to gaskiya ni shawarar da zan iya ba matasa shine game da abin da ya zama na cewa business da kuma neman ilimi. Gaskiya saboda a yanzu duniyar nan ta riga ta yi kamar su society din duniya ma gaba ki ya canza. Yanzu dole kowane abu yana da buƙatar kuɗi, yana da buƙatar kuɗi sai ka samu ka sacrifice, saboda yanzu babu wani wanda zai iya taimaka ma a rayuwa yanzu, sun yi karanci, in ma akwai to an yi karanci din. To kaga dole ne magana akan cewa matashi ya tashi ya nema, saboda idan bai nema ba babu wani wanda zai iya taimaka ma, kuma ga tsadar rayuwa da ake ciki. Kai ko ban ma gaya ma ba, na san kai matashi kana kallo na, kuma na san cewa wannan magana da nake ma magana gaskiya nake gaya, kuma na san cewa kana nema din, to amma ka ƙara dagewa da nema. To amma kuma kakka manta da cewa duk neman da kake yi yana bayan ilimi ne. Don ka yi duk ƙoƙarin da zaka yi, zama ne cewa ilimi ya fi neman kuɗin da kake to, domin da ilimi da neman kuɗin suna tafiya ne kai ɗaya. To idan zama ne cewa yawa ba wannan, to kaga Gaskiya sosai.
an samu wannan ba wannan, za a samu matsala kenan ko?
Ya kamata a ce duka biyu
Kamar yadda aka ce da'awa ba da'awa ko sai a shiga da ko ita ɓangaren da'awa kenan ko? Kaga ita ma sai da kuɗi, in ba kuɗi wannan abubuwan za a yi su?
Sosai, ba za a yi ba.
Wannan abubuwan da ake ɗauka yanzu duk ba harkar ba kuɗi ba ne.
To shi ne Gaskiya ne.
Wannan kayayyakin da ake ai duk da kuɗi aka yi amfani da su ko?
Wallahi kuɗi Dole sai da kuɗi.
To kaga dole sai da ita, ko da addini ne sai da kuɗi za a isar da shi.
Gaskiya. Sosai ma.
To alhamdulillah, masha Allah. Za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun samu ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi ne.
To barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, wanda tsawon shekaru muna gabatar da shirye-shirye kamar yadda muke faɗa, wanda suke yawan bibiyan mutum tsawon wannan shekaru 5 zuwa sama, 5 zuwa 6 da buɗe wannan tasha mai albarka. Mun yi abubuwa da yawa, shirye-shirye da abubuwa ci gaban da aka samu, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan, wanda da dukkan aiki ma babu su wasu abubuwan, daga baya ake ta samu, har yanzu ma dai ana ta samun ci gaba.
Kullum ci gaba ake samu. To kaga wannan dole a gode Allah subhanahu wataala, da kuma yadda muke farin cikin al'umma suna jin daɗin shirye-shiryen daga sassan duniya baki ɗaya, suna fatan alkhairi, da wanda suka zo da wanda ba su zo ɗin ba, kullum ana yi. Wasu kuma suna ta sa ran za su zo ma, har yanzu akwai su da yawa wanda mutane za su gan su, suna nan za su zo, suna ta sa rana, kuma Allah ne bai yi ba, ba su zo ɗin ba. To haka za ka yi ta gani. Ina tunanin wanda muka tattauna da su ai sun fi mutum 100 ko a wannan tasha ne. Akwai lokacin da muka taro na ba da award ɗin, ko a nan ayin ba wajen mutum 50 ne ko za su kai. Daga baya kuma suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa, suka yi ta zuwa. Ga waɗin mu ya ɗan yi karanci ne, kai ma sai dai daga baya za a baka, tunda za ka dawo dama ba yanzu ya fara zuwa, ya dinga zuwa.
Insha Allah za a dinga zuwa. Sannan da Allah kar ku manta ku je ku yi subscribing da kuma ku danna alamar ƙararrawar nan domin yadda za ku dinga samun saƙon da zarar an ɗaura da insha Allah.
Na to na shirye-shiryen mu kenan ko?
Gaskiya eh.
To masha Allah. Sai yan uwanka da abokanka da abokan arziki wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, za ka gaida mutum uku zuwa huɗu a daidai wannan lokaci kai tsaye.
Eh, to gaskiya a rayuwa na akwai wani bawan Allah wanda ya taimaka min sosai game da harkar ma social media din gaba ki ɗaya, shine wani wanda ake kira Honorable Malam Umar. Sannan kuma da akwai abokanai na irin su Bakin Lazon, to su ma dai ina godiya sosai su, Allah ya saka da alkhairi. Sun yi matuƙar jajirce mu, sun matuƙar ƙoƙari game da wannan tafiyar da nake yi sosan gaske. So zan ce gaskiya kan
wannan social media To wanne fata za ka yi wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna?
To ina mata fatan alkhairi, Allah ya sa ta ta daga, ta ta sama, ta ta sama sosai har ta kai inda
ba a tunani ko? Eh, to Allah ya sa albarka ciki. Muna godiya da ziyara da aka ta musamman wacce ba ta iya irguwa ba, ba za ta iya fitowa fili ba.
Gaskiya.
Da fatan za a koma a gwari jan lemo lafiya.
Insha Allah.
Sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin an dawo.
Insha Allah.
Insha Allah. Muna fata.
Insha Allah.
To masha Allah.
Muna godiya. Gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wa assalamu alaikum. Za ka yi a nan ne?
Okay.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.